Kaduna nake, na yo takekeniya zuwa jihar Zamfara domin magana da ake akan tsaro, tsaro, tsaro. Ni na zo, ni na ga ko ina lafiya lau. Saboda haka wai arewan da ake cewa ba tsaro, a cikin wata arewan ne ake maganan ba tsaro, ko kuma arewan da muke cikin ta ne? Saboda haka in dai wanda muke ciki ne, na ce muku gani nan a Zamfara a cikin wani tsauni na daji, dajin Tsahe. Saboda haka duk wanda ya zama cewar ɗan Zamfara ne, in ya duba ya san abin da na faɗa. Na zo ne domin in gaskata abubuwan da ake faɗa, gaskiya ne ko ƙarya ne. To wallahi maganar tsaron da kuke, wallahi tallahi akwai tsaro a Najeriya, akwai tsaro a arewacin Najeriya. Kai taƙaice dai Matawalle duniya ne. Saboda ku zama da muka ha ba jama'a. Wai ni sai to ni na taho ba wanda mun kallon banza, na taho ba wanda ya ce kaza. Billahi lazi mun ga Fulani sun fi gungu gungu mutum 100, su ma wasu kasuwanci, wasu noma, wasu ma gyaran gona suke yi. Saboda haka wai ga ku da duba ku gani, kun gani ko? Saboda haka Zamfara ce Matawalle, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Sannan muna kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, in da akwai kusoshi da ya kamata a ba su kulawa na musamman, to wallahi Matawalle shi ne na ɗaya. Matawalle jajirtacce ne. Duk abin da ake faɗa ba tsaro, ba tsaro, wallahi to ba wannan arewa bane, sai dai wata arewa ce da take wata ƙasa daban. Sai a je a yi hatsaniya a Niger, ku zo ku ci a Najeriya aka yi. Mun zo mun shiga lungu ko ina mun shiga, Fulani ma in mun gaisu mu gaisa, ya labari, a muna gyaran gona, muna abubuwa fa da ake kenan. Saboda haka Allah Ubangiji ya kama zaman lafiya.